Kallon mu, barkan mu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. A duk mai bibiyar kafan mu ta Mai Biredi TV, wannan huska ba baƙuwa bace gare shi, domin a kwanaki 2 da sun wuce mun aza hotonta, ko in ce bironta, a wannan kafa yadda take cikin wani yanayi. A mijinta ya rasu shekaru 4 zuwa 5 da sun ka wuce, ya bar ta da 'ya'ya ƙanana ƙwarawa huɗu zuwa biyar. Ba abincin yau ba na gobe, sannan kuma babu sana'a kirki da take yi, kuma masamma da suke zagayawa ya rushe, ba su iya zagaya, kuma ga su a tsakiyar garin Gusau. Wanda akan haka ne ta kawo mana koke, mun ka je gidanta, mun ka ɗauki wannan bidiyo, mun ka aza a wannan kafa tamu. Al'ummar Annabi da dama sun ga bidiyon, wasu sun yi addu'a, wasu kuma sun tallafa masu, sun tallafa mata. A halin yanzu muna tare da wannan baiwa Allah wadda ɗan abin da mun ka samu cikin kwana 2 ga yanan mun kirawo ta mun bata. A hajja, nawa an ka baki?
₦30,000 ce an ka kawo mani, kuma na gode. Allah ya saka da alkhairi ga wanda duk yayo gudunmuwa da taimakon gada da an ka bani. Allah ya saka da alkhairi, Allah shi biya, Allah ya ba da lada.
Amin sun mamin. Yanzu wani irin taimako wannan 30,000 za ta yi maki?
To, wannan 30,000 tana yi man taimako sosai da izinin Allah.
Kamar za ki kama sana'a ne ko kuma za ki yi?
Insha Allah zan kama sana'a da suwa, Allah ya sa masa albarka.
Wacce sana'a kika son ki kama?
Kuli kuli da mai.
To, Allah ba da sa'a.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ba da sa'a.
Amin, na gode, na gode.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Masta Yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala bisa ga wannan ɓoye Allah da take neman agaji ko tallafi, wadda ta faɗa cikin wani hali na ibtila'i na halin yau da kullum. Ga wasu bayan Allah daga Kaduna, Abuja sun ba da tallafi ₦30,000 a bata. Mutum guda ya ba da ₦20,000, ita mace guda ta ba da ₦20,000, ta ce a bata 10,000, a ba wata mata 5,000, a ba wata mata 5,000. So Allah ya saka musu da alheri. Saƙon da kun ka baya a kai ma ita wannan ɓoye Allah, to ga saƙo ya isa hannunta da izinin Allah. Mun hannunta mata abin da kun ka baya cikin account number na Mai Bread TV, kuma gashi ya hika ya kawo, kuma gashi za mu bata in Allah yadda. Kana akwai wasu mutane suna kira na daga Gusau jiya cewa za su zo a haɗa su da ita, za su kawo mata abinci, dawa, masara. Wayannan mutane sun kawo wannan kuɗi, sun ce ba su a faɗi sunansu, ba su buƙata a san ko su suwane ne. Sun bayar ne saboda Allah kuma tsakaninsu da Allah. Allah ya saka musu da alheri. Kuma muna godiya ga mutanen jihar Zamfara da na ƙasa baki ɗaya da Najeriya bisa ga kukan talaka da suke ansa da ƙorafe-ƙorafensu. Allah ya biya su kuma Allah ya saka musu da alheri. Akwai wani mutum da ya turo da ₦500,000 cikin akawun ɗin wata mata da muka nema taimako a Tudun Faila. Sako ya isa hannunta, kuma insha Allah in ta cire za mu gwada mai cewa ta cire, ga wasu ta cire, kuma aiki za a fara. Akwai wata mata daga, ina ganin Abuja ne ko Kaduna, ita ma ta turo mata tallafi wadda yake insha Allah duka idan aka cire za a gabatar musu cewa sako ya isa hannunta in Allah ya da. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum. Kuma ga masu neman mu, suna neman mu a namba waya 08132494755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Yar Dole a gehen gwamnati, gidan gwamnatin jihar Zamfara, a wata plaza gaban Jari Bola da ake cewa Kambar Plaza, ko kuma namba da mun ka saba ambata 08132494755. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.